Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labarun tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Alhamis, 9 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijiran fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ta daidai da 26 ga watan Fabrairu na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci shugabannin majalisar dattawa su fara nazari akan yiwuwar gyara kundin tsarin mulkin Najeriya. Haka shugaban ƙasa Tinubu ya naɗa sabon shugaban 'yan sandan Najeriya Olatunji Disu a fadarsa da ke Abuja. Duk a cikin shirin za ku ji ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta ƙasa MURIC ta yi Allah wadai da ci gaba da tsare El Rufa'i da hukumar ICPC ta yi. Ƙungiyar tallafawa kafafen yaɗa labarai ta duniya IMS ta nuna aƙalla 'yan jarida 44 aka sace ko aka tsare a Habasha a shekara ta 2025. Sunana Ismail Abdulaziz da labarun B da B. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin majalisar dattawa su fara nazari a kan yiwuwar gyara kundin tsarin mulkin Najeriya domin samar da dokar da za ta ba da dama a kafa 'yan sandan jihohi. Tinubu ya bayyana haka ne a lokacin wata liyafar buɗe baki da ya shirya wa sanatoci a fadarsa da ke Abuja. Sannan ya ce lokaci ya yi da za a ba jihohi iko domin magance matsaloli na tsaro da suka addabi sassan Najeriya. Shugaba Tinubu ya ƙara jaddada cewa kafa 'yan sandan jihohi zai taimaka wajen daƙile ayyukan ta'addanci da garkuwa da mutane da kai hare-haren 'yan bindiga, sannan zai ƙarfafa tattara bayanan sirri a tsakanin hukumomin tsaro. Tinubu ya kuma jaddada cewa tsarin raba ikon 'yan sandan jihohi zai taimaka wajen haɗa kai tsakanin hukumomin tsaro da na tarayya da na jihohi, sannan kuma zai haɓaka yadda ake gudanar da ayyukan tsaro bisa sahihan bayanai. A nashi ɓangaren, shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ce sauye-sauyen da gwamnatin Tinubu ke aiwatarwa sun ƙara samar da kuɗaɗen shiga ga jihohi, lamarin da ya ce zai taimaka wajen samar da ababen more rayuwa da sauran hanyoyin ci gaba a faɗin Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabon shugaban 'yan sandan Najeriya Olatunji Disu a fadarsa da ke Abuja. Naɗin sabon shugaban rundunar 'yan sandan na zuwa ne a daidai lokaci da ake fuskantar ƙalubalen tsaro daban-daban, wanda suka hada da satar mutane da aikata ta'addanci da rikice-rikice a wasu sassan Najeriya. Da yake jawabi jim kaɗan bayan rantsar da shi, shugaban 'yan sandan Olatunji Disu ya ce zamanin yin ba daidai ba ko kuma rashin bin doka da oda a rundunar 'yan sandan Najeriya ya zo ƙarshe. Olatunji Disu ya tabbatar da hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa bayan rantsar da shi da Tinubu ya yi. Sai dai rahotanni sun nuna cewa naɗin na Tunji Disu na zuwa ne a daidai lokaci da ya rage masa 'yan kwanaki kaɗan ya ajiye aiki, wanda hakan ya jefa 'yan Najeriya a cikin mamaki. Rahotanni sun tabbatar da fashewar wata nakiya da ake tunanin 'yan bindiga sun dasa a babban hanyar Gusau zuwa Funtuwa da ke jihar Zamfara. Wata majiya ta ce nakiyar ta tashi da wata motar trailer da ke ɗauke da siminti, wanda hakan ya haifar da cunkoson ababen hawa na wani ɗan lokaci a hanyar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara DSP Yazid Abubakar ya ce suna zargin 'yan bindiga ne suka dasa nakiyar, sai dai jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da bincike domin gano musabbabin faruwar lamarin. DSP Abubakar ya ce ba a samu asarar rai a fashewar nakiyar ba, kuma jami'an tsaro sun gudanar da bincike a lungu da saƙo na yankin da lamarin ya faru domin tabbatar da babu sauran wani abun fashewa da aka dasa. Fashewar nakiyar dai ta faru ne a ƙauyen unguwar Mai Cida da ke ƙaramar hukumar Tsafe.
Kuma ibtila'in ya faɗa akan wata motar tirela da ta ɗauko siminti daga Sokoto zuwa Kaduna. Sai dai duk da haka ba a samu asarar rai ba. Idan ba a manta ba, jihar Zamfara na daga cikin jihohin Arewa da suka ɗauki lokaci suna fama da matsalolin rashin tsaro, musamman ma ayyukan 'yan bindiga da fashe-fashen nakiyoyi, wanda hakan ke barazana ga harkokin sufuri na yau da kullum. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta ƙasa MURIC ta yi Allah wadai da ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i da hukumar yaƙi da zambar kuɗaɗe ICPC ta yi. Shugaban ƙungiyar, Farfesa Ishaq Akintola, ya bayyana haka a wani taron manema labarai da ƙungiyar ta kira a ranar Larabar da ya gabata. Idan ba a manta ba, El-Rufa'i na tsare a hannun hukumar ICPC tun bayan lokaci da ya amshi gayyatar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC a ranar 16 ga watan Fabrairun 2026, lamarin da ya sa kakakinsa Muyiwa Adekeye ya zargi hukumar ta ICPC da ƙin ba da belinsa. Sai dai da yake jawabi ga manema labarai, Farfesa Akintola ya buƙaci a saki El-Rufa'i cikin gaggawa kuma a gurfanar da shi a gaban kotu, domin a cewarsa doka ta tanaji sa'o'i 48 ne kawai a matsayin iya lokaci da za a iya tsare wanda ake zargi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ta ware sama da naira tiriliyan 98 domin inganta ɓangaren lafiya a matakin farko a shekara ta 2025. Tinubu ya bayyana haka ne a lokacin taron kiwon lafiya da jam'iyyar APC ta gudanar a birnin Abuja. Sannan ya ce cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko kimanin 8,300 da ke faɗin Najeriya ne suka amfana da kuɗaɗen. Shugaban ƙasa Tinubu ya samu wakilcin sakataren gwamnatin tarayya George Akume a taron. Sannan ya ce an ware wa ɓangaren kuɗaɗen ne domin tallafawa harkokin kula da lafiya a matakin farko. Bayanin hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin sakataren gwamnatin tarayya Yomi Odunuga ya fitar. Sannan ya ce an inganta sama da ɓangarori 2,565, kana kuma ana ci gaba da gyara wasu kimanin 1,456, yayin da mutane sama da 10,000 ne suka amfana da tallafin inshorar lafiya a faɗin Najeriya. Shugaba Tinubu ya ci gaba da cewa yanzu haka an inganta kayayyakin zamani na ɓangaren lafiya, da lamarin da ya taimaka wajen horar da ma'aikata da samar da ingantattun magunguna da sauransu. Fadar shugaban ƙasa ta ce Najeriya za ta ƙara haɓaka tattalin arzikinta daga kashi 10 zuwa 12 nan da shekara 10 masu zuwa, lamarin da zai ba gwamnatin Tinubu damar tattara kuɗaɗe har dala tiriliyan 1 a duk shekara. Ƙaramar ministar kuɗi Doris Uzoka Anite ta bayyana haka a taron ƙungiyar masu ba da rahotannin harkokin kuɗi na shekara ta 2006 wanda ya gudana a Abuja. Mataimakin daraktan yaɗa labarai na hukumar kuɗi Oluma Amadi ya wakilci ministar a wajen taron. Sannan ta ce ma'aunin tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka zuwa dala biliyan 375. Uzoka Anite ta bayyana ƙudurin samar da dala tiriliyan 1 a duk shekara a matsayin abin da ya kamata a riƙa sa shi a ma'auni. Kuma gwamnati ta yi ƙoƙarin tsara hakan domin ganin 'yan Najeriya sun ci moriyar tsarin yadda ya kamata. Ana sauraron labarun ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labarunta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu domin amsar wannan saƙo. Barkanmu da dawowa. Kwamitin aiwatar da kasafin kuɗi na Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ya fara tantance kasafin kuɗin ƙauyuka da na ƙananan hukumomi 23 da ke faɗin jihar. Shugaban kwamitin majalisar Yunusa Shehu ya jagoranci kare kasafin a zauren majalisar dokokin da ke jihar Kaduna.
Sannan ya ce ana sa ran dukkanin ƙananan hukumomin za su kare kasafinsu na kimanin naira biliyan 152 da miliyan 120. Tun farko dai kare kasafin ya samu halartar manyan ma'aikatan ƙananan hukumomi wanda suka hada da Soba da Kaciya da Zangon Kataf da Kajuru da Sabon Gari da Chikun da Jama'a da kuma ƙaramar hukumar Jaba. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta buƙaci kwamishinoninta na jihohi su yi gangamin wayar da kan mutane domin su fahimci sabon tsarin gudanar da zaɓe na zamani. Shugaban hukumar Joash Amupitan ya sanar da hakan a taron da ya yi da kwamishinonin zaɓe na jihohi wanda ya gudana jim kaɗan bayan kammala zaɓen da aka gudanar a Abuja da kuma zaɓen cike gurbi a jihohin Kano da Rivers. Amupitan ya ce samar da kayayyakin zaɓen na zamani ya nuna an samu ci gaba matuƙa a harkokin zaɓe a Najeriya, amma rashin fitowar masu zaɓe abin damuwa ne. Saboda haka wajibi ne a wayar da kan mutane, musamman masu kaɗa ƙuri'a. Shugaban na hukumar INEC ya kuma jaddada cewa duk wani jami'in zaɓe ya kamata ya ƙara mai da hankali akan aikinsa, musamman ma yadda zaɓen gwamnonin jihohin Ekiti da Osun da kuma yadda zaɓen 2026 na gama gari ke ƙara karatowa. Gwamnatin tarayya ta ce babu yadda za a samu nasarar tsare-tsaren ci gaba ba tare da wayar da kan mutane ba, sakamakon yadda rashin faɗakarwar ke kawo cikas a duk wani sabon tsari da aka fitar. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris Malagi ya sanar da haka a lokacin da tawagar shugaban hukumar farfaɗo da ma'aikatu na gwamnati Dasuki Ibrahim Arabi suka kawo masa ziyara a ma'aikatarsa da ke Abuja. Muhammad Idris Malagi ya ce gwamnati ba fidda tsari kaɗai ta mai da hankali a kai ba, tana kuma ci gaba da ƙoƙarin samar da hanyoyi da mutane za su fahimci duk wani tsari da ta fito da shi, musamman ma wanda zai amfanar da su. Ministan ya kuma jinjinawa hukumar wajen farfaɗo da wasu cibiyoyi da 'yan Najeriya za su amfana da su, wanda hakan zai ƙara samar da ci gaba a sassan Najeriya. Ƙungiyar da ke tallafawa kafafen yaɗa labarai ta duniya IMS ta fitar da sabon rahoto da ke nuna cewa akalla 'yan jarida 44 ne aka sace ko kuma aka tsare a ƙasar Habasha a shekara ta 2025. Rahoton ya ce an samu ƙaruwar kaiwa 'yan jarida hare-hare da kama su babu gaira babu dalili, kuma barazanar kuɗi ga 'yan jaridar da gidajen yaɗa labarai. Bincike ya kuma nuna cewa matsin lamba a kan kafafen yaɗa labarai ya ci gaba kamar yadda aka gani a shekara ta 2024, wato lokacin da aka ɗaure 'yan jarida aƙalla 43. Ƙungiyar ta bayyana shekara ta 2025 a matsayin lokaci mai matuƙar damuwa ga 'yan jarida a ƙasar Habasha sakamakon yawaitar sace-sace da musgunawa da suke fuskanta. Rahoton ya kuma bayyana irin haɗuran da sassa daban-daban na kafafen yaɗa labarai ke fuskanta, musamman a lokacin da suke gudanar da aikinsu, wanda hakan ke ƙara zama haɗari a kan su matuƙar gaya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da tsawaita fitar da ɗanyen ƙwallayen kaɗanya zuwa ƙasashen waje na tsawon shekara guda. Kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya bayyana haka a wata sanarwa, tare da cewa matakin na nuna ƙudurin gwamnatin Tinubu na bunƙasa masana'antu da ƙara darajar kayayyakin cikin gida da kuma cimma manufofin shirin sabunta fata. Sanarwar ta kuma ce manufar tsawaita haramcin shine sarrafa da kuma ƙarfafa ƙwallon kaɗanya a cikin gida domin ƙara inganta rayuwar masu nomansa. Shugaban ya kuma ba da umarni ga ma'aikatu da hukumomi da su haɗa kai wajen samar da tsari da zai daidaita manufofin masana'antu da kasuwanci da zuba jari a harkokin da suka shafi kaɗanya. Gwamnatin tarayya ta kuma jaddada cewa za ta ci gaba da aiwatar da manufofi da ke tallafawa masana'antu na cikin gida tare da samar da ayyuka na yi da kuma ƙarfafa matsayin Najeriya a kasuwar kayayyakin noma ta duniya domin tabbatuwar ci gaban Najeriya. Ƙarshen cikakkun labaru.
Da rahotanni kenan na kafar STBT Muryar Gaskiya. Sai dai kafin ƙare, kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci shugabannin majalisar dattawa su fara nazari akan yiwuwar gyara kundin tsarin mulkin Najeriya. Haka shugaban ƙasa Tinubu ya naɗa sabon shugaban 'yan sandan Najeriya Olatunji Disu a fadarsa da ke Abuja. Duk a cikin shirin za ku ji ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta ƙasa MURIC ta yi Allah wadai da ci gaba da tsare El Rufa'i da hukumar ICPC ta yi. Ƙungiyar tallafawa kafafen yaɗa labarai ta duniya IMS ta nuna aƙalla 'yan jarida 44 aka sace ko aka tsare a Habasha a shekara ta 2025. Cikakkun labarun da rahotannin kenan. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kammala, musamman abokin aiki Muhammad Tukur Abdullahi, Ismail Abdulaziz a daidai wannan lokaci ke makuwa fatan alheri. Ola.